على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين وآله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد, babban bakonmu a wannan lokaci Sheikh Yusuf ibn Sheikh Rabi'u dan Alhaji, wanda ya tattaki tun daga ƙasan Kaduna, garin Kaduna, ya zo mana ziyara a cikin wannan gari mai albarka, garin Bauchi. Muna maka barka da zuwa. Tare da kuma dukkanin tawagar da kuke tare duka. Wannan tarayya ne wanda za mu ce ziyara ne don Allah, don manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan tare da shi akwai babban jarumin malamin nan kuma hujjatul Islam Ashek Burhanuddin ibn Maulana Sheikh Aminu Malam Goje, wanda wato ya karrama mu da wannan ziyara, duk da cewa mu aka ziyarta baki ɗaya. To amma kuma a ce an zo an ziyarce ku baki ɗaya, amma kuma an ƙara ziyartar ka, ba ƙaramin abu ne mai muhimmanci. To alal hakika wayannan wasu kalmomi ne wanda ba su fi guda ɗaya, biyu, uku ba, wanda la'alla za mu gabatar domin muhimmancin ziyara da kuma muhimmancin soyayya dan Allah. Ba don komai ba sai domin wannan ziyara ce a khawiyya wuddiyya. Ziyara ce wacce aka yi shi dan Allah, aka yi shi dan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To muna godiya da wannan ziyara. Ziyara nan ba na ɗaya ba ne, ba na biyu ba ne, ba na uku ba ne. In ba zan manta ba, akwai ziyaran da an zo ba a haɗu ba, sannan gashi kuma wannan an sake an yi na biyu, wannan na uku ne. Ina tuna wasu bayan Allah da suka kai ziyara wa Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, yake cewa kun zo ku ziyara na farko ba ku same ni ba, kuka sake dawowa na biyu ba ku same ni ba, kuka samu Allah. Na farko ma kun zo ku same ni ba, kun samu Allah. Yace yanzu gashi kun zo kun same ni, amma Allah kuka samu. Domin ba ni din ba ne Ubangiji, wannan hadisi ne na manzo Allah. A'a, ai manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa cewa ya bawa na, ya abdi maridtu falam ta'udni, bawa na na yi rashin lafiya baka gaishe ni ba. Yace Ubangiji, kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin, ya zan yin gaishe ka bayan kai ne ubangijin halitta? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce sai Allah yake cewa bawa na marida abdi fulan, bawa na wani ne ya rashin lafiya, da ka je ka ziyarce shi ka gaishe shi, da ka same ni a wajen shi. To wannan shine fasarar maganar Shehu radiyallahu anhu. Kun zo ba ku same ni ba, kun samu Allah. Idan dai Allah zai faɗi cewa mutum ya je ya samu sarabin biki atin ya hasibu zam'anu ma'an hatta idza ja'ahu kuma lam yajidhu shay'an fa wajada Allah indahu fa waffahu hisabahu. An je an samu kawalwal ma ba a same shi, aka samu Ubangiji. To ya ga bawan Allah da mazhari ne na samuwar Ubangiji madaukakin sarki. To hakika wanda ya ziyara, babban girman ziyara shine mai ziyara wajen Ubangiji ya zo, ba ya zo ba ne wajen wani bawa, domin Ubangiji shine zai mai sakayya. A al'adarmu a duk lokacin da muka zauna muka gabatar da karatun Alkur'ani, shi yasa muke buɗewa da bismillah, mu yi wa Annabi salati. To kuma bayan nan sai mu yi wa Annabi sallallahu alaihi yabo, musamman a kowane lokaci zuciyarmu yana raɓe da Annabi Muhammadu. Imam Shafi, za ka ɗan rera mana diwani, sannan kuma sai mu ci gaba da abin da ya haɗa mu a wannan waje na ɗan takaitaccen lokaci. Bismillah. Na'am. Eh, to kace ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشهيد لنا بهذا المعتر والتابع والتابع بسفر ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
رسول إله العالمين تعالى، خديمك نادى يا رسول تعالى، خديمك نادى يا رسول فلا أرى فقيرا إلى غير الإله تعالى. قديم بأقصى الغرب يدعو محمد وليس يرى غير الرسول سمالا. قديم بأقصى الغرب يدعو محمد وليس يرى غير الرسول السمالا. قديم الصبا بالباب وهو مؤمل إيابا قديما وهو خير عقالا. تصدر عندي غير أحمد إنني أرجي من الحادي العباد منالا. كريم الصدى يا واسع الجود ما ترى لديف قديما قد أجاد مقالا. فحفوا على مقدار كفيك مصطفى برايا عطاء لا يخاف زوالا. ففي كل خي قد خببت بنعمة وإني كشاش قد أروم نوالا. عليك صلاة الله ثم سلامه وتشمل أصحاب النبي وآلا. سيدنا محمد رسول الله عليه السلام. الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الله والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق دار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, da alamu dai tun buɗewa hujja dai mana karama. Na ce kar a yi maganan da zai wuce minti 15, hujja ya ce sam sam ba za a yi maganan minti 15 ba, sai dai akalla in an rage a yi minti 20. Sai fara da samun aya ce kai ɗin nan za ka yi maganar da minti 5. Gashi yanzu daga gabatarwa maganan ina ga har an kai wa innan mintocin da ya faɗa ɗin. To alal haƙiƙa kamar yadda aka sani, a maganar dai guda biyu ne. Farko zance ne game da soyayya dan Allah. Mu so junanmu dan Allah ba domin wani biyan buƙatan kanmu ba, mu kuma so junanmu don manzan Allah. Sannan mu ziyarci juna dan Allah, mu ziyarci juna dan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda hadisi ne na manzan Allah sallam, hadisi ingantacce. Manzan Allah yana cewa, Allah yana cewa, hadisin kudusi: wajabat mahabbati lil mutazawirina fiyya wal mutajalisina fiyya wal mutahabbina fiyya wal mutabazilina fiyya. Ubangiji yake cewa wajibi ne soyayya ta ta sauka kan mutum huɗu. Na farko su ne wanda suke ziyara dan Allah, mutumin da zai tashi ya zo wajen ɗan uwansa ba dan komai ba sai domin Allah. Na biyu su ne wanda suke zama dan Allah, mu zauna da juna, ba ka zauna da mutum ba ne don wani abu, ka zauna da shi dan Allah. Na uku su ne almutajalisina, almutazawirina, almutahabbina, wanda suke son juna dan Allah. Na hudunsu su ne wanda suke kyauta wa junansu dan Allah. Amma da na kula da wannan hadisi, hadisul kudusi, sai na kula ashe a cikin ziyara akwai duka wannan abin. Wannan wato akwai abin da ake ce masa ishabi, akwai abin da ake ce masa itnabi. Shi itnabi wato bayani ne ake yi a wasa azance a wajen da ya kamata a wasa'a. Shi kuma ishabi yana iya zuwa cikinsa akwai halal. To wannan idnabin ya kyautata wannan zancen. Shugaba sallallahu alaihi wasallama wanda an ba shi jawami'ul kalimi, sai ga shi ya dunkule gaba ɗaya ziyaran a cikin abu guda huɗu. Dai wahala kaga mutum ya ziyarci mutum dan Allah ba tare da kuma an samu soyayya ba, ba tare da kuma an zauna ba, ba tare da kuma an yi kyauta din ba. Ko ruwa ne ka bayar, kai manzo Allah yake cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Kada ka raina alkhairi ko ya take. Iya mutum ya zo maka dan Allah, ka ɗauki fuskarka ka sakan masa, ya ji daɗi, ya ji cewa shi ɗan uwanka ne, ya ishe ka sadaka a wajen Ubangiji. To alal haƙiƙa ni muƙaddima ne, kuma zan mika abin magana ga shi babban bakonmu kafin nan na kai ga jagayya shi Burhanuddin insha Allah, sannan kuma sauran ziyarori da za mu tafi duka sai biyo baya insha Allah. Muna maka barka da zuwa insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره حق قدره حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله. Sheikh Nasiru, ɗan babbar wannan zawiya ta Sheikh Ado Musa ta gamma da Hullawa Biramati, Sheikh Malam Burhanuddin, Sheikh Muhammadu Amin ta gamma da Hullawa Biramati, sauran 'yan uwa, musamman ɗanmu mai albarka da ya rera mana wannan littafi mai daraja a wurinmu ƙwarai kuma mai daraja a wajen Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sauran masu sauraro duka. Alhamdulillah, kamar yadda mai shimfiɗa ya shimfiɗa ƙwarai, babbar shimfiɗa, ba na tsammanin abubuwan da za mu faɗi zai ƙetare waɗannan ma dalilolin. Domin soyayya ke sa ka tuna da cewa bari in ziyarci wani. Kuma in da ka ziyarce shi, ko da a ƙabara ka tafi, ƙila sai ka riƙe ruwan da da ka sha a hanya. Duka tana cikin hidima ta soyayya. To alhamdulillah, muna zuwa shi khalifa da muka tadda a wannan zawiya mai albarka sai tuna da waɗansu lokuta da suka wuce baya. Shi Malam Ado Musa, Allah ya gafarta masa, na ziyarce shi yana raye. Ina zuwa muka fara magana da shi, ga inda nake, sai ya ce a'a, to ina wani? Sai ya ambaci mahaifina. Ya tuna da wurare da aka riƙa liƙa'i, muka yi maganganu iri-iri, ya kawo wasu maganganu wanda ina komawa mahaifinmu sai ya miƙe ya zauna. Ya ce a'a, wai Malam Ado yana nan? Na ce yana nan. Ka ziyarce shi? Ya ce eh. Ya ce to yadda ka ziyarce shi, Allah ya sa ziyararka ta zama daidai da ziyarar da aka yi wa manzon Allah. Mahaifinmu ya yi mun addu'a ƙwarai, ya ce to lokaci ne ya kai yadda ya kai, dukkanmu mun yi abin da da mu yi, mun yi haƙuri. Yana da ‘ya'yaye? Na ce masu albarka kuwa. Ya ce to kar a rabu da gidan. Ina tsammanin tun daga wannan lokaci she namu bai samu ma wani sukuni sosai ba, ya haɗa shekaru kamar 7, 8, 9 ba wani kai komo. Ba na mantawa da wannan rana ƙwaran gaske. To da na ji haka sai na ƙara yau ɗan mara, ina cewa dan zo in ziyara, sai Allah ya kawo ajali shi. La ilaha illallah. Alhamdulillah, ban dai samu lokacin na samu janazar kai tsaye ba, amma na zo ana dawowa muna shigowa, akai komai tare da mu. Kaga biyu kenan. So uku da Shehu Nasiru ya faɗi, waɗannan da suka zo daga baya-baya ne. Alhamdulillah, yanzu da na zo na tsaya a raularsa, ba abun da nake gani sai surarsa. Sai ina ta ganin gashi ne yanzu kamar lokacin da na zo yana raye, sai ina ganin gashi kawai gani. So da haka yan uwa, ina jan hankalin musulmin duniya, musamman ahli ɗariƙar Tijjaniya. Ziyara wata aba ce wacce ita ce ibada. Kun ga, idan kun lura, mu abin da muka karɓa daga Annabi Muhammadu, ko in ce magabatanmu suka karɓa, ƙila ba mu ma isa karɓowan ba, su suka karɓo muka ansa a wajensu, shine lallai duk jimlan abin da aka tsara a aikin haji gaba ɗayansa ziyara. In ka lura da aikin haji, ibadoji ne galibinsu na ziyara. Duk guraren da za a ce ka je wuri kaza, ka je wuri kaza, ka je wuri kaza, za ka ziyarci wurare ne wanda suke da alaƙa da cewa Annabi Muhammadu ya je wurin, ya zauna a wurin, ya yi kaza a wurin, ya yi kaza a wurin, sai ka je ka ziyarci gurin. A wannan ziyarar ne ake ce an karɓi ibadarka. In ka lura da tsayuwar Arfa, ibada ce da in ka tattare ta, sallah da ake yi a Arfa, ake haɗa salloli guda biyu, wani abu ne da ake yi don koyi da abin da ya gudana a baya. Zaman da za ka yi Arfa da duk addu'o'in da za ka yi, duk da shi haji, Arfan shi ne haji ɗin. To duk abubuwan in ka lura su ziyara ne. Dan uwan ka tashi sai a ce to kar ka wuce ka biyo ta Muzdalifa. Me da ka yi a Muzdalifa? Me da ka ɗauka? Ziyara ne. In aka ce sai a ce ka wuce ka zo ka yi kaza, duk abubuwan in ka lura da su ziyara ne. Don haka mu abin da muka koya shine za ka yi aikin haji a matsayin ziyara. Babban gurin da mu muke da shi a aikin haji shine kabarin Annabi Muhammad. So da mu a gurinmu, abin da da mu je mu samu a kabarin manzon Allah ya fi abin da muka samu a Arfa. Wallahi ya fi, ya wuce abin da muka samu a ɗawafi da sa'ayi da jifan shedan. Abin da da mu samu a kabarin manzon Allah duk ya fi. So da in ka zo, duk ladan da za baka, misali ka zo aikin, ka zo ɗakin Ka'aba, babban masallacin da duk duniya babu kamansa, wannan alal idlaq mun yadda babu kamansa. To da za ka je kai sallah a baka lada miliyan 1000, ka dawo Madina kai sallah a masallacin Annabi Muhammadu, sai a baka lada ɗaya tak, wancan lada miliyan 1000. Wancan in ka gama babu Annabi Muhammadu a wuri. Amma wannan da ka gama kuma za ka je ka ziyarci manzon Allah, ittifaƙan duniya ta yadda, musulunci ya yadda, in kai wa Annabi Muhammadu salati zai mayar maka. Kowa ya yadda, kowa ya yadda ka ziyarci manzon Allah ka ce assalamu alaika ya Rasulullah, zai kama sunan ka ya gaishe ka. A me kenan? A ziyara. Don Allah gaya mun tsayuwan Arfa, gaya mun dawafi, gaya mun in Annabi ya kama sunan ka ya gaishe ka, don Allah abubuwan da ka samu duka a wannan gurin sun kai kama sunan da manzon Allah ne maka? To ƴan uwa, ziyara muhimmiyar abaci. Ziyara ibada ce mai ƙarfi. Lallai ladubban da ake samu a cikin ɗariƙa babu kaman ziyara. Ƴan uwa, musamman ƴan ɗariƙa, ina kira mu daina shantakewa, mu daina zama, mu riƙa yin ziyara. Don haka insha Allah za ka riƙa ganin motocinmu suna wulƙawa, mu tafi Kano, mu je Guru, mu je ina ne, mu zo Bauchi, mu dawo, mu ƙara zuwa Bauchi, duka domin ziyara ne. Daga ziyara za ka je, da ka je ziyara ka gaisa da wanda ka ziyarta, babban bawan Allah yana yi maka addu'a, ba ka dawowa da kowane irin zunubi tare da kai. Ko ba ni son in ƙara wani ma dalili, wannan dalilin da Shehu Nasiru ya bamu a farko ba ni son a manta da shi. Hadisin guda ɗaya ya tattare duk abin da ake nema na ziyara. Akwai muhabba, akwai ziyaran a ciki, akwai julus, akwai kyauta. Muna zuwa nan, Shehu Nasiru ya tare mu da ruwan sanyi. Wannan ruwan sanyin ina tsammanin insha Allah Allah zai sanya hantarsa da ita. Domin in kun lura, Annabi Muhammadu an tambaye shi ayyil amlu afdalu, wani aiki ne ya Rasulullahi yafi? Yace it'amu ta'am, ci da abinci. Aka tambayi manzon Allah wani aiki ya fice, ibradul kabidzi a dishi, sanya hanta ma'abociyar kishi, ba aikin da ya kai. In dai Mai yawan sabo, bagaya min bagayal banu Isra'il, za ta sanya hantan kare fa, ba ɗan adam ba. A yafe mata duk abin da ta yi shekaru tana yi, a bata aljanna saboda ta sanya hantan kare aka bata aljanna. To ina kuma hantan halittar da babu kamanta? Wala qad karramna bani adam wa hamalnahu fil barri wal bahri wa faddalnahum ala kaseeran mimman khalaqna tafdila. Ya sanya hantan mu, ya kawo mana wani abinci har da kwai a ciki, muka yi ta ci. To ina tabbatar muku wannan abin da ya isa a kalle shi a matsayin girmama bako. Addinin Musulunci ya yarda da girmama bako kwaran gaske. Wannan bakon ko da ba musulmi ba ne, ko da ba musulmi ba ne. Ba na son tsawaita. Farko dai muna godiya ƙwarai da Allah ya kaddarta na samu damar wannan ziyara wacce na sa rana, na ƙara sa rana. Ina son in zo in ziyarce su gaba ɗaya, in gansu don soyayya, don mu ƙara yaba musu. Na san duk wanda ke bibiyan majalisoshi na, ko a ina na majalisi, na kan yi addu'a ga wannan samari namu masu albarka. Wannan samari namu wallahi fityatun ne amanu bi rabbihim. Samari ne wanda suka nutsu cikin ƙoƙari wajen tabbatar da addinin Musulunci. Da yawa ana yi musu kallon wai suna kare ɗariƙa ne. To an ka kare ɗariƙa, ka kare addinin Musulunci. So da kowane irin halitta wadda suke ibada, ai akwai ɗariƙa ciki. Aljannu ma sun ce wa inna minna salihuna wa minna duna zalika kunna qidada. Aljannu ma kunna ɗara'iqa qidada, balle mu. Saboda haka yan uwa musulmi, ina nuna godiya ta ƙwarai da wannan ziyara, wanda insha Allah za mu haɗu da Imamu Junaid, za mu haɗu da Abul Fathi, dukkan su da dan Allah za mu sadu da su, mu ƙara ƙarfafa abin da ke tsakaninmu. Muna cewa Allah ya saka muku da aljanna, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙarfafa gwiwanku, abubuwan da kuke yi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ƙoƙarin da kuke yi a social media, na tabbatar ba ku ba, duniya ma ta san an samu nasarori, domin an sakatar da waɗansu muryoyi da suke haurawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an kuma daidaita harsuna, har ma wanda bai yadda ba ya dawo ya yadda, har ma wanda yake maƙiyi ne ya yi shaida da cewa abin da ake yi din daidai ne. Da haka muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan gajeruwar ziyara. Wannan yan lafuza nawa da ba wani daidaituwa suke da shi ba, ina fatan su amfanar da mu. Ina kira da babban murya mu riƙa ziyartar juna, mu riƙa ziyartar juna. Ziyara alheri ne babba. Don haka ina ganin zan ɗan tsaya, kila ko in an buƙaci wani abu na dawo, ban sani ba. A karwakallahu.
Alhamdulillah, alhamdulillah. A jawaban da aka yi, wato ba mu san dai me zai ya kamata mu ce ba kai saka la ta'alika alaihi illa ta'alluq. Eh, mu abin da za mu faɗa dai maratai da zancen, domin zance ne wanda yake kalamun alik, magana ne wanda yake mai haske daga bakin manya-manyan malamanmu, kuma Allah ya saka musu alkhairi, wanda wannan zumunci ne matina tun wato tsohon zumunci ne, kamar yadda Hausa suka ce wai tsohon zuma ya fi magani. Kuma wanda duka zumunci in ka bi salsalarta ba kasuwanci ba ne, in ka bi salsalarta ba auratayya ba ce, in ka bi salsalarta babban abu ɗaya ne, shine Annabi Muhammad Ziyara ce domin Allah, domin manzon Allah.
sallallahu alaihi wasallam.
In ka kasuwanci ya shigo ciki, to na biyu ne. In ka ga auratayya ya shigo, shi ma na biyu ne. Duk abin da ya shigo ba shine farko ba. To kaga ya ishe mu a ce dukkanin al'amarinmu muna komawa ne ga janabin shugaba, dukkanin al'amarinmu yana komawa ne ga Alƙur'ani da hadisi, dukkanin al'amarinmu yana komawa ne ga musulunci ga baki ɗaya. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Saka ni ba ni ne mai taliki ba, musamman an ce in mai fili ya zo mai tabarma ya naɗi. Zan naɗa tabarma na ga baki ɗaya, zan mika abin magana ma wanda ya cancanta ya magana. Ko afwan, wanda ya cancanta ya magana shine Sheikh Burhanuddin, wanda shine zai taliki akan wannan jawabi, sannan ni kuma sai na yi khatma, sai a sallami abin jawabi.
Amma kamar yadda ka ce, kila kasuwanci zai biyo, kila aurakayya zai biyo, to Allah ya sa aurakayya ya biyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A ‘yan uwa wanda suke biye tare da mu, ga munan a cikin wannan babban zawiya tamu ta Maulana Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa rahimahullah.
Amin.
Ga mu a gidan zaki kuma ambasado
Allah na manta ne.
Safir Salmi, jakada ne na zaman lafiya na duniya gabaki ɗaya. Shehu Muhammad Nasir, ga mu a cikin gidansa kuma a zawiyansu tare da babban baƙonmu kuma babanmu kuma malaminmu Shehu Malam Yusuf dan Shehu Muhammad Rabiu dan Alhaji, Allah ya saka da alkhairi, daga jihar Kaduna. Ba din soyayya ta Allah ba, wanda Allah shi yake shirya irin wannan, kuma irin wannan soyayya ba inda ake samunta a yau yanda duniya ta ƙare sai a gidan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala, a kuma failan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Mu ne soyayya ta Allah ta yi saura a tsakaninmu, tsakanin dukkan ƙungiyoyin. Mu ne da ka taso daga calbinka sai jakanka sai ƙur'aninka da 'yan littattafanka tun daga Maiduguri har ka je Legas.
Tun daga Yola.
Tun daga Yola, afuwan, yawa, har ka je Legas. Shehu Malai sana.
Fulatancin ne ta tashi.
Oho,
Yau ka gano.
Fulatanci ne ta tashi.
Abuwa, ashe shi Malai Yusuf, ashe kishi ne, gira ne abin nan, to kun ji ba mutanen Borno. Eh, shi Malai Yusuf ya ce tun daga Yola da ce. Eh, ya har zuwa Legas. Ba tare da ka kashe naira ba, duk gidan da ka sauka a cikin gidajen Shehu Ibrahim, ka ce kai baƙo ne Batijjani, ba a taɓa ganin ka ba, ba a san iyayenka ba, ko da daddare ne ko ka sauka, musamman ka zo ana wazifa, ka ce kai baƙo ne, ana daifun ilaikum, ni baƙo ne gare ku. To sai ka yi zaton inda wani baƙon wanda ka riga shi zuwa shi ya zo don wata buƙata, to dai zaton irin ɗan uwa ne na jini, siriki ma, kai abubuwan da yawa, sabiya da irin takarimi da dai ga ana ta maka. Ashe soyayya ce kawai don Allah. Mu ne muka samu wannan, alhamdulillahi, daga nan har Legas duk wanda ka sauka. Wannan ya ishe mu shaida, shaidar duniya ita ce ta lahira. Ya ishe mu ga duk mai hankali ya gane, wallahi Allah nan da ake musu bauta, mu ne ahalin lahi, wallahi mu ne nasa. Wannan kawai ya isa, ba wata ƙungiya da take da wannan. Su kansu yan ƙungiya sun sani ba wani wanda zai zo duk gemunsa ko da ta kai gwiwa ya zo ya sauka a gidan wani mai gemu, wallahi masa hidima shi, wallahi ba zai yadda ba. Eh, amma mu almajiran Shehu Tijjani, almajiran Shehu Ibrahim, wallahi mu ne ana ganin ka da calbi, ballantana ma ka ce ma kai sharifi ne, kuma nurin ala nurin kenan. Ba mai cewa me na saban ka, me ka zan ka, a jikan annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam. To haka dai mu mun gode Allah, wannan abu aka gadar mana. Kuma hadisin nan da shi Nasir ya kawo, wanda Imam Ahmad ya rawaita, Imam Malik ma ya rawaita, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabat mahabbati lil mutahabbina fiya wal mutazawirina fiya. Soyayya na fa, inji Allah fa, ya ce ta wajaba ko Shehu
Wal mutajalisi.
Wal mutajalisina fiya wal mutabazilina ko yawa fiya. Shehu hadisul qudsi ne kamar da Shehu faɗa. Wannan kawai ta isa falalan soyayya. Soyayya na fa ta wajaba, inji Allah, akan masu ziyara domin ni, masu zama domin ni, masu kyauta domin ni. Babu wanda za ka samu wannan Sai gidan Shehu Tijjani, sai gidan Shehu Ibrahim. Su bi alaka badan tsawaita magana na ba. Shehu Malam Yusuf, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara soyayya, kuma ya ishe mu ishara. Muka sake ɗauko ɗaya hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani ɗan uwa ya ziyarci ɗan uwansa dan Allah, ba dan komai ba, dan jin daɗin haka Allah ya ɗaga mala'ika ya zo ya masa rakiya, kuma mala'ikan da ya zo dinga masa tambaya, wa da aka ziyara, wane na ne, shin dan kana da wata ni'ima ne a gurinsa da ka je dan ka ribace ta? A kana da wani alaka ne, dan uwanka ne na zumunta, da wani buƙata ne? Ce a kawai dan je ziyarce shi dan Allah. Ya tabbatar da ziyarar da zai dan Allah tukunna, sai ya ce masa ni mala'ika ne daga gurin Allah, Allah ya turo ni in maka wannan tambaya. Wannan mai gaya maka, ina ma albishir, Allah ya gafarta maka kuma ya baka gidan aljanna. Saboda haka aljanna wato kai tsaye ne ga ziyara dan Allah, shine ziyarar da Shehu Malam Yusuf ya mana. Kuma ga wani abu da ke ciki, irin kamar yadda ya faɗi takarimin da Shehu Muhammad Nasir ya masa da tawagan nan duka. To duk wannan yana daga cikin sirrin ziyara, a cikin sirri na ziyara da ake samu, shine hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya saukar da mumini baƙunta, ya ciyar da mumini guda ɗaya, to Allah zai ba shi lada kamar ya sauƙi Annabi Adamu ne da Hawwa a gidansa. Sannan Annabi ya ce in ya saukar da muminai biyu kuma zuwa uku, to kamar ya sauƙi Annabi Adamu ne da Hawwa'u da 'ya'yan Adamu gabaki ɗaya. Yanzu irin wannan alkhairi da Shehu Malam Yusuf bai zo ba, ai kaga da yau ba mu ribace ta ne Shehu Muhammad Nasir ba, ta ne cewa alkhairorin da yawa, amma la'alla da dai wannan fadala na bako na bakuntan, la'alla da ba mu riske ta ba in ba wasu bakin ne suka zo ba. Yanzu Shehu Muhammad Nasir ya sama mana lada daga hadisin Annabi cikin hidiman da ya muku, cewa kaman ya sauƙi Annabi Adamu da Hawwa'u da dukkan 'ya'yan Adamu. Haka hadisin ya ce, da dukkan 'ya'yan Adamu, kaga har wa'inda ba musulmai ba kenan, duniya kenan gaba ɗaya daga farkon ta zuwa ƙarshe. To in ba a ziyara dan Allah ba, ina da ka samu wannan? Sabila da haka mun gode wa Allah. Annabi ya sake cewa baƙo in ya zo maka ka ba shi ruwa, farin ruwa, in ji iyayenmu suka ce ko farin ruwa ka kawo baƙo ya sha. To farin ruwa wannan ka kawo masa ya sha, Annabi ce da Allah zai gwada ma baƙon abin da Allah ya baka kai mai masaukin baƙi, Annabi ya ce da daga ranan an daina bakunta. Ya ce da he bakon ya yi hasada ma irin abin da Allah ya baka. Kawai gibda, kawai gibda. Ya ce don wannan farin ruwa da ya bada ba.
Da irin wannan.
Irin wannan, Annabi ya ce da kowane bako da guzurinsa ne dinga tafiya. Kaga dai a cikin soyayyen Allah muka samu wannan. Su biya da ka Shehu Malam Yusuf, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara kusanci. Kuma ba dan manta cikin wannan ziyara, na tabbata ruhinsa tana wurin wannan wuri, shine Shehu Malam Mustapha mai diwani.
Ƙwarai kuwa.
Ya sha yi tamannin a haɗu irin wannan sosai sosai, amma wata rana za a haɗu in Allah ya yarda.
So a ce gaba
Duk da dai mun shasha zuwa wurarensa da Shehu Muhammad Nasir, amma Shehu Malam Yusuf, kai ma wata rana da mu dirka a gidanka da tsakiyar rana, sai dai mu haɗa filin maulidi. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya, Allah ya biya buƙata. Maulan mu Shiyado da sauran shehunan mu, Allah ya kara musu haske kabarin su. Shehu Malam Yusuf, Allah ya kara kusanci. Shehu Muhammad Nasir, a jakada na zaman lafiyar duniya, wanda wannan ya isu abin alfahari gare mu. Mu almajiran Shehu Ibrahim an san mu da zaman lafiya. Gashi yadda Shehu Muhammad Nasir duniya ta gani yadda aka zo aka ba shi wannan certificate, wanda manyan ƙungiyoyi na duniya ba ɗaya ba ba biyu ba, sun kai 10 suka ga cancantarsa. Ashe mu zaman lafiya ake koya mana, kuma duk karantar wanda muke karantarwa ne na zaman lafiya. Mu ba mu ta'addanci tare da mu. Duk wanda ya gan mu ya san tambarin mu shine la ilaha illallah Muhammadu Rasul, ita ne tambarin mu, sai Alqur'ani mai girma, sai kuma sauran ilimai, sai adabu wanda ba ta da misaltuwa, su ma sun sai da haka. To Allah ya saka da alkhairi. Shehu, sai a cika, Allah ya biya. Assalamu alaikum warahmatullah.
To, kamar yadda nake zato kenan, da ina ganin da yake ni ne na to Kamar ni ne nake da lada da yawa, ashe mai masaukin ma ya fi ni. Wato kenan ziyara tana da sirruka daban-daban, akramakallahu. Yanzu kenan kai da ka tashi kai ziyarar da wanda ka ziyarta, sai a rasa wane ne ma ya kwashe ladan. To ni a fahimta ta, wa mai masaukin shi ne ya kwashe ɗumbun ladan. So da haka mai masaukin ya samu rabautuwa da yawa. Duniya muna godiya, kamar yadda ashe ya faɗi, Shan Nasir, Allah ya ƙara tsawaita kwana, Allah ya zuriya albarka. Wallahi ‘yan uwa, wannan abin da aka yi mana na girmama Shan Nasir Shi Ado Musa a Kaduna, ni na bar Kaduna ban san da taron ba a lokacin da ban fita daga Kaduna ba gaskiya. Sai da na shigo Bauchi na ziyarci shehi a gida, sai ya ce min ai shi yana Kaduna, za a ba shi award na zaman lafiya. To kun ga wannan shine mu dama abin da Allah ya mallaka mana shine zaman lafiya ɗin. Mu ba wani abin da muke nema illa zaman lafiya. Ba da mu naɗe taburman wannan zama ba sai na cewa ina kira Sheikh Nasir, Sheikh Burhan da dukkan malamanmu wanda muke tare da su, a yi wa Falasɗinawa addu'a. A yi wa Falasɗinawa addu'a. Wannan gurin na Falasɗin muna da alaƙa da shi ƙwarai. Ko dan ma dai ka kalli annabinmu Muhammadu, nan ya je, daga nan gurin ne ya wuce ya tafi ganawa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe muna da ƙarfan alaƙa da Falasɗinawa su kasancewansu musulmi, muna da alaƙa da gurin Masjidil Aqsa allazi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina. Saboda haka muna da alaƙa ƙwarai. Annabinmu aka yi masa abin da ya nuna duniya babu kamansa. Aka tara duk annabawa a gurin suka girmama shi, ya wuce zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan gaskiya yana daidai. Jiya cikin karatun da shehi yayi, ya ce in watan maulidi ya zo, wai abin kaman wata tukunya ce, da zaran watan ya zo sai ka ga ƙiyayya ta taso, ta taso, in ta tausa, ta tausa, ba a iya rufa, sai ta yi wani tururi ta fito na ƙiyar manzon Allah. Jiya yake magana, ina kallon shi. Saboda haka yi soyayyar ne ma ta motsa, haka za ta motsa. Wallahi maganan ta shiga jikina ƙwarai. Saboda haka Allah ya saka da alkhairi. Wannan ziyara muna godiya da ita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ila liqa.
Allahu akbar. A'udhu billah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Na so a ce ban sake ce komai ba. Tun jawabin da shi babban baƙonmu wanda ya tattara dukkanin alkhairin ya kawo mana. Mu dai, mu da muka karɓi baƙi, kawo mana alkhairin aka yi. To ko da ce mu muka tafi da shi, ba mu aka yi. Kaga wanda ya bayar, al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla.
Laula yadu sufla lama fasadatul ulya.
Allah, wato kaji, ka san malamai an bi haka to za a shekara. Amma dai abin da nan tuna da hadisin nan na Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, wanda al-Imam Muslim ya rawaita, banda saboda in ƙara tunasar da al'umma falalan ziyara ɗin. Wanda mun so mu tattauna matsala guda biyu, amma saboda ba zai yiwu ba, teku ne suke zaune a wannan wajen. Idan aka bar Sheikh Yusuf da jawaban da zai mana, to ina tunanin za mu kai gobe, mu kai gobe, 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 gobe. Sai dai kawai mu haƙura. Sai da ce kawai to iqtarabatis sa'atu. Amma idan aka ce to ta'aliki fa kawai hujja ne, Sheikh Burhanuddin, sai da ya zamto ta'alikin nan tana so ta zama ita ma babi ne mai faɗi. Gashi yanzu ni ma zan mata ta'aliki. Abin da yasa, abin da nake so na magana akai shine hadisin nan na Sayyidina Abi Huraira, wanda manzo Allah yana cewa man zara akhan lahu aw maridan aw ada maridan nadahu munadin minas samai. Duk wanda ya tashi ya ziyarci dan uwansa ko ya je ya gaida wani marar lafiya, ya ce mai kira daga sama zai kira shi, ma'ana wani mala'ika zai kira shi, an ɗibta wa ɗaba mamshaka. Zai ce madalla da kai, kai mutum ne na gari, ka daɗaɗa cikin alkhairi, kuma tafiyar da kai ma ta yi kyau. Sannan kuma sai ya ce masa, sannan kuma wa ɗabat lakal janna, Aljanna ma ita ma buri take yi da ta ji daɗi da zaman ka cikinta. Dukkanin dama alkhairin ƙarshen ta shine saduwa da manzo Allah. Shi kuma saduwa da manzo Allah lahira babu fa sai in an shiga aljanna. Allah ka sada mu da annabi. Kuma wannan karamci ne da kuka mana, wallahi mun ji nauyin abin maganan hadisin manzo Allah da kullun Shehu Ibrahim yana karantawa. Dan a sani na dai ban san wanda aka ziyarce shi biyar Shehu Ibrahim ba. A dai sani na a wannan zamanin. Domin na farko da ka duba waye suka ziyarce shi, sannan wani irin jeji suka keta. Ba don kai ba ne fa, saboda shi ya ziyarci manzon Allah. Ya ce, ya Rasulullahi, na zo maka da kafa, na hau kan jirgin ruwa na zo maka, na hau kan kwale-kwale na zo maka, na bi jeji na zo maka, na bi birni na zo maka. Shi ko manzon Allah duk abin da ka masa ɗaya sai Allah ninka ma 10. Wani ma ya an ninka masa 1000, wani ya an ninka masa dubun dubu, wani ya an ninka masa bigare hisabi. To shi shehu ya ce wanda Allah musu bigare hisabi, wanda an tashi an ziyarce shi an keta hazo tafiyan kilomita 4000, domin ba kawai ba ne an je ne ana son wa ma qaqa fi sharqi wal gharbi fadfadan ila makkatin illa li shammi shazai wa ahlu zamani kulluhum fadha raqiyan siwa man kala haji asira hawa'i. An je ne ana son ya ba da wannan sirrin kamshin nashi, shine Annabi Muhammad. To wannan sirrin kamshin kuma da yawa wanda suka je sun same ta, mun gansu yau kullum ana ziyartar su dan Allah, kuma Allah ya hore mana mu zo mu ziyarce ku dan Allah. To hadisin dai ya nuna cewa wanda dai aka wannan shi yana ce wai hadisin manzo Allah in an zo masa ziyara ya ga irin wannan wufudi din da yanda aka hidimta dan Allah, sai ya ce manzo Allah ya faɗa, idza sana lakum ma'rufan fakafi'u. Idan har mutum ya muku wani alkhairi, ku saka masa da alkhairi. Idan ba za ku yi saka masa ba, ya ce ku yi mai addu'a. Ya ce wallahi ba dan addu'a ba da ni kan an mun kamun ga da zan ji kunya in je shi. Eh, ba dan muku addu'a ba, ni da kun gama da ni, dan ba zan yi biyan ku ba. To haka wallahi mu dai yanzu addu'a ma dai ku kuma na. Addu'a ma sai dai ku kuma na. Eh, dai mu za mu yi muku addu'an manzo Allah da ya ce an zahar gaibi. Kuma yanda kuka faɗa, lallai kasan Falasɗin suna buƙatan addu'a. Duk musulmi mai imani ya wajabe musu addu'a. Kuma in mutum ba zai dubi mutanen wajen ba, ya duba mazharin annabi a gun. Annabi ya je wajen an tara annabawa 1,124,400, 124,400. A ce an tara annabawa 124,400. To waye gwaninka a cikin annabawan? Mu dai gwanin mu annabi Muhammadu ne. Sauran ma gwanayen mu ne, amma inda manzo Allah muka riƙe shi, sannan kowa ya biyo baya. To amma ya zamto yau mun bar wajen, wasu ma sun mai da shi abin dariya. Wani ma ka ce maka ni bai ba ruwana. To ayya, miskinanci ne.
Wallahi miskinanci.
Nan muna gani na faruwa a ƙasashen mu. Mu din a Najeriya ba abin mu ba. To ya kamata mu taya su da addu'a, kuma wanda yake da ikon abin da zai iya yi domin taimaka musu da tallafa musu. Muna jin labarin yadda ake ta ba da gudunmawa, musamman manya-manyan shehunanmu. Mun ji labarin abin da Shehu Maulana Khalifa Shehu Mahi Inyass ya yi, ya ɗauki tallafin dala miliyan 1 ya ba su. Dala miliyan gudan nan a Najeriyance a yau a canjin kasuwa yana ɗaukan biliyan 1 ne da naira miliyan 200. Biliyan 1 ya ɗauka wannan niyya da alkawari ya danka wannan. Kuma kwanan nan muka ji Maulana Mustapha Usman Bauchi ya ba da naira miliyan 100. To haka za mu yi ta gani, wannan ya bayar, wancan ya bayar. Hatta ‘yan uwanmu ma an samu wanda yi wannan ƙoƙarin a garin Kaduna ɗin. Ko? A nan ai dole a faɗi alkhairinsa.
Dole.
Malam Ahmadu Gumi, ko?
Sosai.
Ya haɗa gudumawa ya ba su, ya tallafa musu. Banda wasu wanda suka yi a ɓoye, to duk wanda suka yi abin alkhairi muna fatan a haɗa ƙoƙari a nan, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwani wattaqullah. Hujja Allah ya saka mana alkhairi. Mun ji kunya da wannan karamci naku. Shek wai yana ce wai an kawo abinci an kame. Kawai ne da ce to dai ka san da ke su bayan Allah ba su raina alkhairi. Kawai ba su raina alkhairi. Amma in za mu ce mu ga irin abin da ake mana, To ina ga kullum in an ga mun fita da ce ina za ku je wajen shi ne za mu bi ku. Ta ba mu faɗa ba. Allah ya saka muku alkhairi. Dukan ku Allah mai da ku lafiya. Inda kuka tsaya cikin hidimansa, Allah ya tsaya cikin hidimanku. A kuma koyaushe muna kallon ku, muna bibiyan abubuwan da ake yi. Muna fata a cigaba da samun addu'a da mu da dukkanin yan uwa baki ɗaya. Muna kuma godiya da wannan karamci da aka mana na wato World Human Rights Commission na duniya da suka yi wannan karramawa. Ba zaɓin mu ba, ba tsarin mu ba. To wannan muna fatan Allah ya karrama mu fiye da karrama musu.
Ba kai aka yi ma ba.
Insha Allah muna nan muna shirye-shiryen Allah ya yarda.
Ƙanina ne shi.
Na'am, Allahu akbar, Allahu akbar. Ko muna mika muku ta'aziyya na shishe. Muna jin kunyan faɗa, muna jiran sai in mun zo an gan mu diran, kamar yadda Shabran ne ya ce da mu diran miki insha Allah. Fatiha da salatul Fatih insha Allah. Alhaji Bashir, zaka mana addu'a. Bismillah. Eh, bismillah, bismillah, bismillah. Na'am.
Fatiha da ayatul kursi. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya.
Allahumma amin.
Fatiha salatul fati.
Allahumma amin.
Hidima da aimana Allah ya saka alkhairi. Allah ya sada mu jannati.
Allahumma
ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء.
Alhamdulillah.
Allah ya saka alkhairi.
Alhamdulillah.